Ku fa a gaban ku kuna jin saƙon da gwamna ya zo faɗi a gidan nan. Saƙon shugaban ƙasa. Ya ce duk abin da ake ci a fada shugaban ƙasa shi suke warewa mu ma mu ci. Yanzu abincin da muke ci a yanzu ya yi daidai da na fada shugaban ƙasa?
Ai ko na fada.
Ya yi daidai da na gidan gwamna?
Ina.
Ya yi daidai da na gidan sanata? To ya yi daidai da na gidan alaramma?
A'a.
To ko na gidan almajiri ko kare ba zai ci wannan ba. To ku sani, ku sani idan kuka bani goyon baya a gidan nan, ina tabbatar muku da cewar za ku ci gaba da cin abin da ya kamace ku ku ci. Kai ina tabbatar muku abin da za ku ci a gidan nan mutum ko a gidansa yake ko a gidan ku kuke ba za ku ci abu mai daɗinsa ba. Wannan ina tabbatar muku da shi, amma fa sai kun bani haɗin kai da goyon baya.
Yayi Lukman, kullum fata kake Allah ya sa a fitar da Sumayya waje a yi mata aiki. Amma yau gashi ka zo kana hawaye saboda an fita neman mata lafiya. Kamata yi a ce farin ciki ne a lulluɓa a fuskanka.
Ummi, ba fitar da Sumayya shine matsalata ba. Babban abin da yake damuna, ko in ce yake bata min rai, damar da suka ba wannan presdo din yake samun tagomashi a gurinsu. This is my problem.
Maimuna! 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 Maimuna!
Inna lafiya?
Allah dai miki albarka. Allah miki albarka. Allah miki albarka.
Lafiya?
Miki albarka. Kin ga tsatsar da ta shekara shekara da shekaru take cikin zuciyar nan tawa. Yau Allah ya wanke min ita. Ashe da aure kika haifi Sumayya. Alhamdulillah, ki yafe min, ki haƙuri.
Inna, ashe zargi na kike yi tsawon shekarun nan?
To alhamdulillah, hukuncin da na yanke shine ina so za a yi baikon Lukman da Ummi. Sannan wata ɗaya kuma za a yi hidimar biki. Period.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.